Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama mawaƙin nan kuma jarumin TikTok wanda kuka fi sani da Al'amin G-Fresh. Masu kalmar sauran mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu daga nan tashar tamu ta Hasken Afirka don jin ko menene dalili. Sai dai kafin tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, idan ku kasance wannan shine karon ku na farko na ziyartar wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, na roƙon ku da ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa. Idan kun kasance daga waɗanda suka yi mana subscribing kuma suka danna mana alamar ƙararrawa, muna roƙon ku da ku mana liking kuma ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu daga nan tashar tamu ta Hasken Afirka. Shahararren jarumin TikTok ɗin nan kuma mawaƙin Hausa Hip Hop, Al-Amin G Fresh, ya faɗa komar hannun 'yan Hisba. A inda hukumar Hisbar ke zarginsa da izgilanci ga Alƙur'ani mai girma tare kuma da wasu kalaman batsa da yake yi a shafukan sada zumunta. Wannan ta sanya hukumar ta ga cewa ba za ta zuba ido tana kallon irin wannan barna da ake a shafukan sada zumunta ba. Ya zama dole duk wanda yake aikata irin wannan laifuka su kama shi kuma su yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. To masu kalmar da sauran mu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna Hasken Afirka, inda za mu kawo muku yadda ta kasance. Tare da ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen namu waɗanda suka haɗa da kawo muku abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa, tare kuma da kawo muku labaran cikin gida da ma har na waje. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora.